Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud.
To madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da muka shaida muku, 'yan siyasa, ƙungiyoyi da malamai da ko ina kuna iya zuwa ku zo ku sayi lokaci a cikin wannan shirin ku bayyana naku ra'ayi da kuma shirye-shiryenmu na siyasa da kuma tattaunawa, musamman karatowan watan Ramadana, domin neman a samun tabarruki na lada. Da kuma mun san ayyukan lada suna da yawa, amma da ana iya zuwa domin a ɗauki nauyin wasu shirye-shirye na addini domin ilmantarwa da kuma faɗakarwa dangane da abin shafi watan Ramadana da kuma irin ladadakin da ake samu da dai makamantansu. Muna fata Allah ya taimake mu. Duk wanda ke da buƙatar haka, akwai lambobin wayarmu da suke gudana a ƙarƙashin talabijin ɗinku. Kuna iya tuntuɓar ɗaya daga cikin lambobin, duk wanda kuka samu za ku samu ƙarin bayani. A yanzu za mu shiga zagaye na wato dab da na ƙarshe, wato tattauna da bako. Shirin ya karɓi Comrade Abubakar Chadi, wanda yake mai sharhi da fashin baki ne akan al'amura ne da kullum, kuma masu gwagwarmayan fafutukar ganin cewar sun wayar da kan 'yan ƙasa dangane da zaman lafiya da kuma haɗin kai domin samun tabbataccen zaman lafiya da bunƙasan tattalin arziki. Comrade, barka da shigo a cikin shirin.
To, barka da warhaka Malam Abdul Fatah, barka da warhaka masu sauraron mu.
Na'am, to alhamdulillahi, kafin mu kai ga abin da za mu tattauna, bari mu kalli wasu abubuwa guda biyu da jaridun ƙasar nan suka yi shura a kansu. Na farko, a batun maganan waɗannan sojoji da aka tabbatar da kama su, kusan akalla mutum 16, wadda yanzu suke fuskantar hukunci, wadda ba kai ga yanke musu hukunci ba. Ana jiran aji mai fadar shugaban ƙasa ta ce dangane da wannan kika ga wadda kuma ana ganin kusan yawancinsu kasa 'yan arewacin ƙasar nan ne, musamman arewa maso gabashin ƙasar nan. An samu mutum biyu daga jihar Nasarawa, musamman da biyu daga Gombe, an samu biyu daga jihar Nasarawa, an samu wani daga Kaduna, an samu wani daga Neja, an samu wani daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ya kalli wannan abu wanda kuma tun farko ma ita gwamnatin ta karyata batun maganin juyin mulki din.
To masu sauraron mu, assalamu alaikum, barka da warhaka.
Na'am.
Idan ka dubi al'amarin nan na maganan juyin mulki, tun watan 10 ne lokacin da abun ya bijiro ko? Kuma gwamnatin tarayya a gaskiya lokacin ta ce ba ta san da abun ba. To ba za mu ce ita gwamnatin tarayya ba mu ba ta laifi ba, tunda a yanzu ne sojoji suka ba ta rahoto. Kaga ita gwamnati dama tana jira a ba ta rahoto ne. Su sojoji alhakinsu ne, tunda a cikinsu ne aka samu wasu bara gurbi wayanda suka nemi su mai da mu baya. Bayan da za a yi a ce an ɗau shekaru ɗaya ɗaya har shekara 26 ko 25 a ce ana mulkin dimokuraɗiyya, a ce rana ɗaya sojoji sun bijiro za su zo su kwaci mulki, wannan gaskiya koma baya ne. Idan ka duba ƙasashen Sahel da aka samu juyin mulkin daga Burkina Faso, Niger, Guinea da sauran ƙasashen inda sojojin suke, wani ci gaba aka samu? Duk lalacin demokradiyya ya fi mulkin soja. Duk yanda aka yi, in ka duba wayancan ƙasashen yanzu, Niger da aka yi juyin mulki shekara 2 ko shekara 3 da aka yi juyin mulki, in ba koma baya da ƙara taɓarɓarewa abubuwa, mai Niger ta samu?
So ni ina gani juyin mulki ba shine mafita ba, sannan kuma bai kamata a ce, abun takaici ne a ce a wannan lokaci inda ake tafiya dimokuraɗiyya ake tafiya, gwanda a yi duk yadda za a yi a tsaftace dimokuraɗiyyan, mutane su samu walwala, mutane su samu ci gaba a tafarkin dimokuraɗiyyan, a ce akan a ce wani soja ya dawo da bakin bindiga ya zo kuma ya karɓi ƙasar nan. Gaskiya wannan ba ci gaba ba ne.
Mu kalli guguwar siyasa da ta kada a jihar Kano, inda ake cewa siyasa babu abokin gaba na dindindin, kuma babu aboki na dindindin. Mu kalli yadda guguwar sauyi ta kawo sauyi a ƙasar nan ta ɓangaren ganin cewar a zuwa yanzu ita jam'iyya mai mulki tana da gwamnoni akalla kusan 29 zuwa yanzu, wadda ana ganin cewar ta kusa ta mamaye ƙasar gabaki ɗaya. Yau ma ji an waye gari da cewar tun ranar 23 aka waye gari cewar Injiniya Rabiu Kwankwaso ya canza sheka, ya bar jam'iyyar NNPP, inda a jiya ya bayyana komawarsa jam'iyyar APC, wanda wasu suna ganin cewar hakan kamar cin amanan ubangidansa ne Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da dai makamantansu. Irin su Shehu Sani suna da ra'ayin cewa lalle hakika a Abba.
Al'umma tattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron dan Adam ta Star Times a channel DT.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridun da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tare Abuja. Idan kuna biye da mu, muna dan baku dan haƙuri na dan tsaikon da aka samu, wannan kuma ya biyo bayan wasu abubuwa da suka sha ƙarfin mu. A kamar yadda shaida mu kafin mu tafi hutun rabin lokaci, na yau bako mu tambaya kamar Abubakar Chadi bai ba da amsa ba, muka je hutun takaitaccen lokaci. A yanzu barin da masa da tambayar sai ya amsa mana ita. A honorable, kalli guguwar siyasa, an ce siyasa mugun wasa, kuma san cewar akwai siyasan ubangida, akwai kuma siyasan yaron gida. Mu kalli guguwar siyasa da kuma sauyin siyasa tun da jam'iyyar APC ta kan mulki a shekarar 2023, ma'ana dawowar jam'iyyar APC a shekarar 2023 aka samu sauyin siyasa, wanda a yanzu APC tana da akalla gwamnoni guda 29. Mu kalli siyasar jihar ta Kano, inda tuni ranar 23 ga wannan wata da muke ciki gwamnan jihar ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP ya kuma ayyana shigarsa jam'iyyar APC a jiya Litinin, wadda hakan suna ganin cewar kamar cin amana ne ga Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Amma tuni irin su Shehu Sani, tsohon sanata, kuma ya bayyana cewar haka din lalle cin amana ne. Ya kake kallon wannan lamari?
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni a ra'ayina ina gani ba magana cin amana a ciki.
Me yasa ka faɗi haka?
Na farko, kaga siyasa an ce is a game of interest, politics is a game of interest. Sannan kuma duk siyasan da aka duk wani ƙauna ko soyayyan da aka gina ta a duniyan nan, in dai ba kan tsarin Allah da manzonsa ba ne, is bound to fail. In dai akan abun duniya ne, duk yanda aka yi, in mulki ne, in kuɗi ne, in siyasa ne, duk yanda aka yi za a iya rabuwa. Saboda me? Za a iya ana tafiya interest ya zo, me ake kira interest da Hausa?
Ana nufin cewar son kai.
Son kai, bukatan juna ya zo ya rarraba. So idan ya rarraba, dole ne ni in gabas, kai kai yamma. To amma a wannan ta Kano, ni a ra'ayina ni ina gani drama ne kawai ake bugawa. Ni a ra'ayina ban yadda cewa Madugu zai rabu da Abba ba.
Abba ba.
Kuma idan ka duba rabuwan, ba rabuwa ne ta aka ɗauki lokaci. Duk rabuwan da ake yi a Najeriya na ɗan gida da uban gida, za a gari an ɗauki watanni ko shekara ana takun saƙa. Yanzu ka duba Rivers, tun zuwan su ba su daɗe ba suka fara takun saƙa. Don an ce ma sun rabu ba aka yi mamaki ba. Idan ka duba duk ƙaunan da aka gina ta na siyasa, za a ga an samu takun saƙa. Amma ko sati biyun da suka wuce, in ka duba ai Abba ya je gidan Kwankwaso. So ni ina gani, a yanda nake gani, tunda opinion ɗina ne ka tambaya, a yanda nake gani kawai iya cin hatsi ne na Madugu. Sun zauna ne da Abba, suka tattauna, suka duba cewa wa'annan sun yi ƙarfi, su Barau, su Ganduje, su Kawu Samaila, su Ado Doguwa, APC ta haɗa kai sun zama block ɗaya. Kuma re-election, kowa ya san cewa duk kyawunka da idan aka zaɓe ka da farko, zaɓe na biyu Yana ba da wahala.
yana ba da wahala.
So Madugu ya tsaya ne da shi da Abba, sun duba cewa wa'annan sun kama layi a can, layin su yayi ƙarfi. Idan suka zauna a NNPP nan, Abba zai iya rasa Kujeransa a dawowa na biyu, ƙarfin yayi ƙarfi.
kujerarsa.
Ga ƙarfin 'yan siyasa, ga kuma su dawowa ne za su yi. So ina gani ni a ra'ayina kawai Madugu ya zauna ne da Abba suka shirya, Abba ka je ka kama layi, kuma Abba yana dawowa. Kaga jiya ma shi His Excellency Abdullahi Umar Ganduje yake cewa, yace ba wani ɗan takara a APC in bar da Abba. So ina gani ni masu wayanda suka ci riban wannan turka-turkan siyasan Kano, da Madugun ya ci riba a ciki, da kuma shi Abban zai ci riba a ciki. Amma uwa uba His Excellency Bola Ahmed Tinubu ya fi kowa cin riba, saboda haɗin kan da aka samu na su Abba da Ganduje shine zai ci riban ƙuri'a daga ƙarshe.
To, a kasancewar ka kayi aiki da ma'aikatar harkar wutar lantarki zuwa yanzu, idan ka kalli harkar wutar lantarki tun daga lokacin Janar wato Obasanjo da aka kashe akalla dala biliyan 11 na gyaran wutar Mambila.
16.
16 ko? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Zuwa yau wasu jihohin ma da ka samu a ma'aikatar wutar lantarki suna yajin aiki, kamar jihar Kano a 'yan kwanakin nan. Na san dai jiya ne ina jin watakila suke ba da sanarwar janyewar yajin aikin da suka shiga, da dai abubuwa suka tarnake suka dabaibaye harkar wutar lantarki, da zuwa da aka cefinartar da abin da ya shafi wutar lantarkin karan kansa daga NEPA aka koma wannan JED, wannan KEDCO, wannan wace tsiya da dai makamantansu. Shin ya abin yake?
To, da farko zai yi shimfiɗa ga wanda ba su sani ba, tsarin wutar lantarkin Najeriya a yanda yake, akwai GenCos, generation companies, wanda su ne suke generating wutan, su ne suke dafa wutan.
Daga ina suke, okay, suke samar da wutan?
Suke samar da wutan daga gas, daga hydro, su ne suke samar da wutan. Idan suka samar, akwai transmission.
Na masu rarraba.
Masu ɗaukowa, masu ɗauko wutan in bulk. Za a ga turakan wuta na 132 kV lines da kuma 330 kV lines, manya-manyan turakan da in kana tafiya za a ga akwai babba sosai, sannan akwai ɗan tsaki-tsaki. Babban shine 330 kV, sannan na tsaka-tsakin shine 132 lines. Su suke ɗauko wutan in bulk daga inda ake generating wutan, su kawo transmission stations. Transmission stations nan za ga yanzu in ka kama hanya daga nan zaka je Maitama, akwai transmission station. Haka in zaka shiga Gombe ta hanyar Kano, akwai transmission station babban wannan wurin. So daga wurin ne su suke kawo wutan. Idan suka kawo wutan daga nan transmission station din, daga nan ne distribution station su kuma suke kashi uku kenan. Daga nan ne su discos wayanda kake cewa an shefanar da su. Akwai distribution abin nan companies guda 11 a Najeriya. Akwai Yola Electric, akwai Jos Electricity Distribution PLC, akwai Kano Electric, wanda Kano ya hada da Kano, Jigawa da Katsina. Sannan akwai Kaduna Electric, wanda ya hada Kaduna, Sokoto, Kebbi, Zamfara. Sannan akwai Abuja Electric, sannan akwai Ibadan, akwai Eko Electric, akwai Ikeja, akwai Port Harcourt Electric, akwai Benin, akwai Enugu. Guda 11 dai. Su ne suke ɗaukan wuta daga wannan transmission stations.
Tashar wutar lantarki.
Tashar wutar lantarki din. Su kuma za su ɗauki layin 33 kV line suke ɗauka, 33 suke ɗauka daga nan zuwa injection substations nasu. Su kuma suna da tashoshinsu, ƙananan tashoshinsu wanda ba su kai girman su bai kai na transmission ba. Su kuma daga nan ne ake ɗauka a fitar da 11 kV lines, wayanda su ne suke rarraba zuwa transformomin anguwanni, suke rarraba wutar lantarki. To, matsalar wutar lantarki a Najeriya a gaskiya duka wannan stages ukun da na irga maka na akwai matsala, amma za mu yi concentration akan distribution tunda su ne consumer yake samun wuta. Idan ka duba daga generation din akwai matsala, transmission din akwai matsala. An yi wayannan layuka na transmission din tun lokacin da kila Najeriya tana mutane miliyan 70 ko miliyan 60, miliyan 80. Yau muna kusan miliyan 200 ko miliyan 250 ko zuwa 300 ake tsammani. So mutane sun ma abun yawa, ya kamata a ƙara inganta layukan transmission din wayanda suke ɗauko wutan, saboda in ba su ɗauko ba, distribution companies da kake cewa an shefanar din su, in ba a kawo musu ba, ba abun da za su yi. Dole sai an kawo musu ne daga wannan tashoshin su, kuma su ɗauka su rarraba. Ko last week in ka duba ran Friday an samu national grid collapse. So su in ba a kawo musu ba, ba abun da za su yi, they don't produce electricity. In an kawo musu ne sai su kuma su rarraba. To amma su ma suna da matsaloli da yawa. Idan ka duba layukan su, layukan dogayen layuka suke da shi. So idan aka ɗauki layi daga tashan wutar lantarki zuwa inda za ta je, idan ta yi tsawo, Za ta riƙa tripping. Shi yasa kake gani ƙauyuka ba sa samun wutar lantarki. Yanzu zan baka misali, idan ka je Otukpo, daga Otukpo Na Benue, daga Otukpo akwai Ankpa line 33 ne wanda ya tafi Ankpa cikin Kogi.
na Benue. Zuwa Kogi.
Idan ka fita Otukpo, akwai Iga Paya, Obagaji, Agatu har zuwa Ankpa ɗin, kusan kilomita 150 ko 200 wannan layin. So wannan layin, ko da an sa wutan, ba ta tsayawa. Wayannan ƙauyukan ba za su samu wutar lantarki ba. Likewise, idan ka je Gombe, idan ka ɗauki layin da ta tafi Darazau Dukku har Darazau, har ƙauyukan Darazau wutan ta tafi. So layukan ba inganta layukan ba. Za a ga cross arm ya karye, layin baya, pola-polan ba su sun faffaɗi. So wutan bai da inganci, ba inganta shi ba. Wayannan kamfanonin da kake cewa an shefanar da su din, ba su yi investing ba, ba su yi investing akan network din ba. Network din bai da kyau. Transformomin anguwanni su ma ana vandalizing nasu. Kuma transformomin, yawancin transformomin ba na zamani ba ne, yawancinsu sun yi shekara 20, 30. So ko an kawo wutan, ba za su iya abin nan rarraba wutan lantarkin yadda yake ba. Sannan kuma su kamfanonin su ma suna cikin matsaloli. Za a ga kamfanin wutan lantarki, distribution company, za ta sha wutan biliyan 13, biliyan 15 a wata. They will end up collecting 4-5 billion a ƙarshen wata. So ya za su yi su biya obligations nasu har su samu su sayo wata wutar lantarki? So wayannan matsalolin da suke kan distribution abin nan lines din, sai an tsaya an inganta su, an inganta layukan, a daina amfani da wooden poles, saboda akwai technical losses. Banda commercial losses, akwai technical losses. Technical losses din kuma ana samun su saboda undersized conductor, saboda wooden poles, ba a samun, ba a sa abin nan standard lines, standard poles da kuma standard conductor wanda za su ɗauki wutan. Ana sa undersized conductor, sai ga anguwa ga an ja layi, an sa abin nan, wani lokaci ma katako za a ga an sa abin nan, so wutan na zubewa. Shine ake kira technical losses. So wanda yake zubewa, technical losses din ya kai kusan 30 to 40% wanda yake zubewa a ƙasa. Daga nan kuma akwai commercial losses. Commercial losses kuma shine wutan da yake shiga cikin unguwanni, wani ya yi bypassing meter, wani ya ɗauki wani wutan ba za a yi tapping, wani ya tapping daga masallaci, wani ya tapping daga coci. Kasancewa mutanen mu suna gani kamar masallaci da coci dole ne su sha wuta free a Najeriya. So matsalolin wutar lantarki gaskiya ba abun wasa ba ne, saboda wutar lantarki, there are two agents of development a duk duniya, da wutar lantarki da titi. Duk inda babu wutar lantarki, babu titi, duk yanda gwamnati take so ta inganta tattalin arzikin mutane, ba zai yi ba. Kamfanoni sun mutu. Yanzu ka duba kamfani rice mill da kuma groundnut mill na Gombe nan, ka duba mutane kusan 5,000 to 10,000 mutane suka zama employed a wannan wurin. So ka yi abin nan, ka yi assuming cewa yau an wayi gari babu wutar lantarki a nan wurin, ya garin Gombe za ta kasance? So layin su ga kusan kullum suna da wuta. Duk in an waye gari ba su da wuta kuma akwai matsala. So kamfanoni sun mutu, kamfanonin takalmi ne, kamfanonin leda ne, kamfanonin yin abin nan drinks ne, na abin nan kankara ne, duka sun mutu saboda babu wutar lantarki. Banda haka kuma wutan ta yi tsada. Wutan ta yi tsada. Bayan da za a yi a ce ka sai 10,000 units a 10,000 naira only 44 in kana band A, kuma in baka band A din ba za ka samu wutan ba.
Na to wannan ma shine ke so dama tambayar da nake so maka, shin menene ra'ayinka dangane da lokacin da aka kawo waɗannan su band A, band B? Abubuwa da yawa mutane sun gagara fahimtar menene wannan band A, band B, band yake ta bambamewa mutane haka.
To ni ina gani banding in an yi shi based on yanda za a yi supply ne. Yanda iya karfinka, iya abin da za a baka.
Iya kuɗinka, iya shagali.
Iya shagalinka. Saboda yanzu idan aka ɗauki abin nan, idan aka ɗauki wuta aka ce band A an ba ma ƙauyen da ba za su iya biyan wutar lantarki ba, kaga da asara distribution company za su yi. So shi yasa aka ga aka rarraba band din. Ni ina gani a band A din an ba ma waɗanda za su iya biya ne. So an ba su wuta enough, za su iya sayan unit, za su iya biya in direct billing ne, za su iya biya in mita ne, za su iya sa unit. So sauran bands din kuma an ba ma yaku bayi.
Na'am, to zuwa yanzu da aka rarraba irin waɗannan abubuwan, menene wani irin tunda shin dole ne mutum ya sayi mita da kansa ko kuma kamfani ne ya kamata saya masa mita zai ta makala masa?
To, a tsarin wutar lantarki yadda aka zo tun November 2013 da aka yi privatizing na wannan kamfanonin, a tsari gwamnati yadda ta yi distribution company ita ne za ta ba ma mutum mita.
To amma tafiya ta yi tafiya, an zo an yi mass metering, an zo an saya, kamfanonin sun zo sun sa mitoci, sun rarraba mitoci. So daga baya ban sani ba ko canja tsari aka yi ne ko yaya ne, daga baya an zo ana sayan mitocin. Amma kuma yanzu daga baya kuma an sake dawowa, yanzu kamfanonin suna rarraba mitocin. So amma ina gani regulation, a tsarin regulation da farko dai mitoci kamfani ne za ta ba da mita, ba mai consumer ne zai saya mita ba.
Na amma da gaske ne cewar gwamnati tana saka tallafi a ɓangaren wutar lantarki? In kuma tana sakawa, me yasa wutan ba ta samuwa? Sannan kuma idan ba ta sakawa, kamar naira nawa ne ya kamata a sha?
To samuwan wutar lantarki, ana gaya maka, samuwan wutar lantarki dole sai duk yanda distribution company take so ta ba da wuta sai an kawo ta. Sannan kuma a tsarin wutar Najeriya yanda take yanzu, muna producing around 5000 megawatts ne. To idan za a yi producing more than 5000 megawatts in ma ba za a iya dakon shi ba, ba za a ɗauko shi ba. Yanzu yanda tsarin yake, kaman kana producing Indomie ne a Gwagwalada, sai kana amfani da keke NAPEP ka ɗauko ka shigo da shi garin nan. Ya zai iya wadatar da mutane?
Zai wahala.
Kaga in kana producing Indomie, ya kamata kana da trailer guda 20 ko guda 30 daga Gwagwalada wanda za su shigo da yawwa. So ko da an yi producing wutan more than 5000 megawatt, wannan ba mu da abin nan, turakan da za su ɗauko wutan, ba su da ƙarfin da za su ɗauko wannan wutan. Sannan kuma su distribution companies, in an kawo musu, su ma ba su yi investing a kan network nasu yanda ya kamata su ɗauki wutan su kai cikin anguwanni ba. Sannan kamar yadda na gaya maka, layukan sun yi tsawo. Yanzu kamar Gombe, in ka fita daga cikin garin Gombe, layi a ce maka Kaltungo, Billiri, Kumo har zuwa Tula suna kan layi ɗaya, Kashere, Futuk, Yolo, Digare, Mansur, Garin Gora, har ka shiga cikin abin nan, cikin Bauchi, har Mansur, har ka doso cikin Taraba, duka layi ɗaya ne. Ta ya za a yi? Layukan sun yi tsawo, ba za a iya ɗaukan wutar lantarki yadda ya dace ba.
Na'am, to duka menene wani illa yake haifar da misali wajen a unguwanni? Mun taɓa hira da wani da kamfanin wutar lantarki, yake nuna mana illan da yake tattare da, ma'ana yake cewa za a ba su wuta har ma sukan mai da wutan sauran da saboda rashin biyansa. Wani illa yake haifar da cikin unguwanni, kaga gida ɗaya mutane yana ba mutane 10 wutar lantarki, kuma shi kaɗai ne yake biya, sai da ɗan haɗa ɗan 500 500, 1000?
To wannan yana cikin abin da na gaya maka, commercial losses ɗin. Illan shine su kamfanonin rarraba wutar lantarkin ba za su samu kuɗin da ya dace su yi investing akan network nasu ba. Shi yasa kake gani ake yawo da ladder akan mashin. Ni na ɗauka da a ƙauye ne kawai, sai a cikin garin nan. Last week ina zuwa airport, a hanya na ga an ɗauki ladder, nace har Abuja ma ana ɗaukar ladder akan mashin. So su kamfanonin ba sa samun isasshen kuɗin da za su wadatar da abin nan, su sayo ladder, su sayo motoci Hilux Hilux wanda za su iya shiga unguwanni da su, su gera transformomi, su gera layuka, su biya ma'aikatansu, su yi tsari dai wanda za a samu wutar lantarki yadda ya dace.
wadatar da
Bayan da za a yi idan mutane ba sa biya, kuma mutane mu gaskiya ba sa biyan kuɗin wuta. Za a ga wani, kamar yadda ka faɗa, gidaje biyar, gidaje 10 akan gida ɗaya, kuma kila wannan mai gida ɗayan nan shine zai karɓi dubu biyu biyu, 3,000 3,000 a wurin su, sannan daga ƙarshe shi kuma ya biya NEPA 5,000 ko 6,000. So ni na gani distribution companies din sai sun tsaya, sun sa ido, sun yi sanitizing na network nasu, sun tabbatar cewa ko a tsari kowane customer an ja mishi wuta, kuma an sa mishi mita, kuma an sa ido an tabbatar cewa bai yi bypassing mita ba.
Comrade, wannan wutan kan Najeriya ba ta samar da shi yan ƙasa su sha shi kyauta wani a wasu kamar wasu yanda ƙasashe? Kuma me ya jawo ake ɗauke wuta a Najeriya bayan Najeriya ita ta bawa ƙasar Benin wuta, ta bawa ƙasar Nijar wuta, amma kuma za ka je kawai nan ƙasashe din? Ni na taɓa yin kwana 18 a wata ƙasa, ƙasan da Najeriya ta bata wuta, kwana 18 ban ga an ɗauke wuta ba. Me yasa, me yake ka haka?
To kamar yadda na gaya maka, wato ba a investment da ya dace akan network namu. Network din na gaya maka tun daga kan transmission. Ya kamata a transmission din a inganta layukan 132 da 330 kV lines din.
Dogayen layuka.
Dogayen layukan. Sannan idan aka zo abinan transmission stations din, su ma a samu a caccanja transformomin da ake da su na step up da step down transformers. Kaga idan wutan ta zo ta shiga, dole sai ta zo ta shiga transformer wanda zai regulating din wutan ya fita ya sake hawa kan wani layi. Saboda haka sai an inganta transformomin.
Transformer za ka samu wani ya yi shekara 20, shekara 30, tun zamanin abin nan, maybe 1990, 95 ko 80s ma aka sayo su. So sai an caccanja wayannan, ba mu da ingantaccen layukan ne ba a gyara ba. Sannan likewise su distribution stations na gaya maka, su ma za ka samu layukan suna tripping, suna failing, saboda kuma ba inganta layukan ba, babu investment, kawai an bar abun kara zube. So wayanda kake cewa an ba su wutar lantarki na an ba su, an samu network nasu is very standard. So dama kana da tsari mai kyau, hanyar da wutan za ta bi ta je ta isa wurin consumers, in an inganta shi, wutan za ta bi lami lahiya ta tafi. Amma idan abun nan pola mu suna nan a zube, za ka samu transformomin mu sun lallace. Wata transformer lodi ya mata yawa, za ta yi jazir, wata transformer ya ga ta yi bindiga ma.
So wasu kuma 'yan unguwa sun je sun sace wasu abubuwa cikin ta.
Vandalism yana cikin matsalan da distribution company suke ciki, saboda za a je a cire transformer oil, za a je a cire coil, za a je a cire cable, za a je a yayyanka. Kuma yawanci inda ake vandalism ne, yawanci vandals in 'yan anguwa ne ko kuma 'yan gari ne, su suke zuwa su yi vandalizing. Idan sun yi vandalizing kuma, na gaya maka, kamfanonin ba su da isasshen kuɗin da za su gera. Sai ka je ofishin NEPA, sai ka je ka samu kusan transformomi 10 suna abin nan an ajiye su.
Suna bin layi.
Suna bin layi ɗaya bayan ɗaya. Sai transformer ta yi wata 6, wata 8 ba a gyara ta ba, saboda ba su da kuɗi, ba su da isasshen kuɗi. Their hands are tied. An ɗaure hannunsu, an ɗaure kafafunsu, an ce musu su gudu, ba za su iya ba.
Na to, comrade, baka bani an san cewar ba za a iya samar da wutan nan kawai a kowa ya sha shi ba tare da ya biya kuɗi ba?
Ba zai yiwu ba, Allah, saboda ai tsarin duniya da ake yanzu mun yi adopting capitalism ne. Sannan kuma in mutane za su sha abu a banza, ba za su yi valuing nashi ba. Ni ina gani akan ka ce a tsamar da wuta, a sha wuta free.
Kyauta.
Eh, a yi subsidizing nashi yafi. A rage kuɗin wutan lantarki, mutane za su iya. Sannan in an inganta tattalin arzikin mutane fa, duk wayannan abun ba. Yanzu idan akwai kamfanoni wayanda in na fita da safe zan je yin aikin samu 20,000, 30,000, dan an ce mini a wata in sayi wutan 10,000 ko wani abu, ai ba zan je komai a jikina ba, saboda talauci ne ya ma mutane yawa. In kai magana sai a ce maka wai ai wutan Najeriya yana cikin wutan da yafi sauƙi. Ba maganan sauƙinsa ba ne. A duba tattalin arzikin mutane, a duba per capital income din mutane, a duba wani ayyuka aka samar ma mutane wayanda za su je su yi aiki su samu kuɗi har su yi wannan biyan buƙata.
Na'am, to muna godiya kuma ne zamu dan jautu daga cikin lokaci alabashi da muka da ba masu kallon mu dama su ma shigo shirin shi domin su bayyana nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma na shirin jaridu ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Masu kallon su ce kai na saba da siyasa, to ba siyasa bane, eh, duk da ma dai sabo ne. Bari mu je lokaci da muka dawo kuma shirin zai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa.
To madalla, to madalla masu kallon bar.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Na'am, to madalla, na'am. Eh, muna tare da kai.
Abba Kabir Yusuf shi ya zama mafita a gare shi, amma tsakanin Allah Kwankwaso gaskiya da yan lokaci gaskiya Abba Kabir Yusuf ya bata musu rai, kuma ba su daɗin wanda tafiya ba, domin mutumin da ya zo ya jawo ka ya kafa ka akan gwamnati, to lallai kafa gwamnati na da wahala kuma yana da ƙalubale kala kala. To kuma duk wannan ƙalubale ɗin Kwankwaso ya jure miki har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo gwamnati, Allah sa aka zo aka ga wannan gwamnati a ce kuma lokaci guda wanda suke adawa da shi kuma an tafi wannan gwamnatin ka cokau ɗinta an su aka ji aka kuma wannan gwamnati sai akwai ciki a ciki, akwai kuma tashin hankali a ciki.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Habu Kakanti Sauki da bai jihar Katsina. To amin ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
PRP, a gurguje, lokaci ya tafi, kana da minti 1 da saƙon 5.
Alkhairi, ba zan tafi gurguje akan maganar sauya shekan nan. Wato sauya shekan nan tsakani da Allah, wasu in sun yada an ce in wani ya yi kuɗi ya yi rawa an ba shi kuɗi, wani in ya ci duka zai yi.
Allah ya raba.
Wato idan ka ɗauko mu ɗauko jiha ta jihar Filato. Wato in kana ganin sauya shekar waɗanda suke barazana suke kan tsini, to ka ɗauko gwamnati na jihar Filato. Saboda menene? Jiha ce wanda ake wata irin siyasa bahaguwar siyasa. Saboda menene? Ko ka yadda ko ka yadda, siyasar jihar Filato tana tafiya ne da kabilanci da magana addini. Yanzu yau gwamnoni, hatta shi vice president ana sa ran yau zai turo jihar mu ta Filato karɓar mai girma Caleb Manasseh Mutfwang. Amma kana da masaniyar akwai waɗanda suke ƙabilu da wasu addinin da suke ba za su je ba domin ya ci amanar su. Kaga siyasa, to dole in fa wani ya rawa nake faɗa wani fa duka zai ci. Saboda haka in Abba ya koma ana ganin tasirin shi, to wallahi jihar Filato ba haka take ba. Kuma duk wanda ya san hasashen siyasar jihar Filato, ya san yaya zaɓen jihar Filato yake, to ya san duk masu sauya shekan nan gwamna Barista Caleb Manasseh Mutfwang yana kan tsini, amma ba lokacin magana ba ne yanzu, lokacin maganar na nan, Abdul.
To Allah ya kai mu lokacin yin maganan kenan. Already wasu kam suna nan suna ta magana da yanku Rashida sun yi nisa a maganar su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawwa, da wa muke tare kuma daga ina? Walaikum salam wa da wa muke tare kuma daga ina?
Wannan ne karin magana da ciyaman na kasuwar yayi Umar Aliyu daga karamar hukumar Igabi.
To, barka da zuwa. Ina gudunmawar ka cikin shirin?
To gudun da zan ba da ni ma san da zan ɗauki jaridan nan ne na komawa mai girma gwamnan jihar Kano jam'iyyar mu ta APC.
Bai yi daidai ba ne ko ya yi daidai?
A ni a wuri ya yi daidai da.
Eh, saboda jam'iyyar ku ne ya koma ba?
A'a, ba dan haka ba malam kaji, ai ita jam'iyyar APC ita ce kaɗai ta rage matalakan Najeriya da zai yi ta.
Haka ne?
Eh, ƙwarai da gaske.
To me aka yi da za a ce za a yi ta 2027? Gaya mana mu ji.
To ai shi ne tana da manufofi masu kyau, ranka ya daɗe.
Na'am, Allah ba da sa'a.
To amin, ranka daɗe, muna ma mai girma gwamna fatan alheri.
Kuna yi masa barka da zuwa.
Allah ya bashi ikon yi ma al'umman shi hidima fiye da bukatunsu.
Amin, amin, amin.
Kana Umar Aliyu daga karamar hukumar Egidi.
To muna godiya mutane Gidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kana magana gaskiya ne samana ne ƙaramin hukumar Kuro.
To ina gudumar ka cikin shirin?
To a gurguje saboda yanayin lokaci. Kuma zan bayyana ra'ayina ne ta ɓangaren maganar canza shekan Abba.
Na'am.
Ni a na ni ma ra'ayin abin da nake kallo kamar na babban bako na jahil ya kai. Ni ma a ra'ayina ban ga cin amana a gurin ba.
Allah sarki.
Saboda misali a tsallaka titin na ya Kwankwaso ya fara tsallaka titin nan, me yasa mutane ba sa Kallon bi siyasa ne.
Titin unguwarsu ko? Na'am.
Tsallaka titin nan lokacin, kar ku manta, Kwankwaso yana PDP shekara 4 a Kano tare da PDP, a kifar da shi. PDP ta ɗauke ta bayan minista. Da ya dawo ya samu dama wuyan shi daɗa kauriwa su fara fasa PDP, ba Kwankwaso ne limamin fasa PDP ba?
To mu dai mu yanzu a wajen ka muke ji.
To an yi bai fito daga PDP a dawo APC.
A tarihi ya nuna haka.
To tun da shi ma ya tsallako titin ya dawo kenan. Sannan da ƙarshe rigimar har yanzu fa ƙasa Allah ni na ga mu tsakanin Allah 'yan siyasan Najeriya Kwankwaso ya ciwon da yake ƙauna a raina, amma wallahi rigimar masarautar Kano Kwankwaso ya fara haddasa ta.
Me yasa ka faɗi haka a daidai wannan lokaci, duk da baya cikin abin da ke tattara? Me yasa ka ce shine Ummul Abais bayan Ganduje shi ya cire wannan ya kawo wannan?
Yau to abin da ya faru daga farko lokacin da Kwankwaso ya tsallan baka ɗaya baro PDP suna rigima da su Gudula, lokacin nan Aminu Ado an fito da motar za a naɗa shi a matsayin sarkin Kano. Kwankwaso ya nuna ƙarfin mulki a matsayin na gwamna, aka mayar a zuwa naɗa Sunusi Lamido Sunusi. To ana nan ana nan tafiya na tafiya matsala zuwa haɗu su da Ganduje, ai da Ganduje aka wancan.
To tunda ana ganin cewar Kwankwaso ya kawo Sunusi, rigima bata kare ba? Shi tunda shi ba cire wani ya saka wani ba ai.
To mun to a bar wannan magana tun da kun ce ba ita ake ba.
Eh, a ba ita ake yi ba.
Karshe tun da yanda lokaci abu da fafa kana ni gani na ko ba komai ko da matsala guda biyu aka samu nan Kano ta zauna lafiya, manyan nan su haɗa kansu, sannan wancan rigima a daina yin ta, dan rigima ne ta kawo muke har yanzu kana su da sarakuna biyu.
To muna godiya, Allah raba
Wani alherin a yi fatan Allah sa ya zama daidaituwan manyan kanan nan ne a wannan tafiyan da za a yi, Allah sa a tashi lafiya.
To amin ya Allah, muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Abdul Fatah tare da babban bakon da safiya.
To abuka dan Hausa, gashi ka shigo a ƙwararren lokaci ta da fatan za ka
Alhamdulillah, a gurguje babban bako ya shirya, Allah saka mashi alkhairi.
Amin.
Amma bari in tafi ga maganar juyin mulki. Kamar yadda babban bako ya ce, wai to ni ina so dai kafin ya sauka mana sharhi cewa za a mai da mu baya idan da an yi juyin mulki. To dama yanzu a gaba muke. In ko a gaba muke, to yaya koma baya take? Mu dai ni a nan na fahimta ni dama nan baya muke. Sannan kuma idan sun ci amanar ƙasa, ina so babban bako ya kwanta ya yi nazari. In dai ci amanar ƙasa suka yi, sun shirya kamar tun daga watan 10 zuwa yanzu. To amma don Allah ya ji su Bello Turji yau shekara 10 ake magana suna ci amanar ƙasa. Ba a gane su ba. To ba waɗanda ba ana magana a kan ci amanar ƙasa ba ne, suna ana magana cin amanar shugabanni masu mulki. Amma cin amanar ƙasa duk bai yi abin da waɗanda suka yi ba. In dai za a tsaya a yi magana da gaskiya, kuma mu za mu yi ta musu addu'a, Ubangiji Allah sa duk wani nufi da ake da su wanda ba na alkhairi ba, za mu yi addu'a abin da ya zo da sauƙi a gare su. Magana yake masa hukuncin kisa ko da an yi, to babu adalci a ciki.
To muna godiya, ra'ayin Abubakar dan Hausa kenan daga Kwantagora a jihar Neja. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Wa da ba magana dan sabuwa sai.
To dan sabuwa sai, kai ne mai kira na ƙarshe, menene gudumar ka a cikin shirin?
Eh, to ina magana da babban bako ne waɗanda to mu mutanen karkara mun yi ban kwana da wutar lantarki kenan.
A ba ku yi ba, haka in ta gyaru za ku same ta, in ba ta gyaru ba kuma sai hali sai yadda hali yayi.
To za ta gyaru?
Lokaci ake jira, shi ma bai sani ba.
Ita gwamnati ba ta ma maganar wutar lantarki yanzu.
A to To ai ana magana sai ana ta kaiwa yake magana ta kaya.
To.
Eh.
Ai na ɗaya daga cikin rayuwa wanda zai mu talakawa za mu dan mora dan wannan
Ya za a kai lokaci ne, kar ka damu, kai ta addu'a, muna nan zuwa.
Dai nan wasu ramo da wutar lantarki da shekara 1 ke da wata 4.
Subhanallahi, ina 'yan majalisunku na tarayya, ina 'yan majalisunku na jihohi, ina wakilan wannan al'umma din da za ku zauna shekara 1 ba ku da wutar lantarki?
Shekara 1 da wata 4 kenan.
To Allah fice ku.
Amin.
To muna muku addu'a da fata alheri. To Allah muka muna da shi, sai dai mu ci Allah ba ku kuma.
Amin, amin.
Yawwa, to muna godiya. To da wannan kira kuma muka kawo ga ƙarshen shirin namu, inda za mu ba bako mu dama. A Comrade Kadeji, wasu kira kira daga sassa na daban-daban, me za ka yi ci akai?
To zan fara da maganan wanda ya ce na ce za a mai da mu baya.
Na'am.
Ai ko ba komai a mulkin demokuraɗiyya akwai 'yancin faɗin albarkacin baki. Yanzu da sojoji ne sun isa su yi maganganun da ake yi yanzu?
Mu ma ba za mu yi wasu.
Mu ma ba mu isa mu faɗi. So ko ba komai akwai 'yancin faɗin albarkacin baki. Sannan kuma a riƙa ma shugabanni addu'a. Shugabanni na in sun lalace fa mu ne za mu lalace, in sun geru kuma mu ne za mu samu gyaran. Saboda haka ba maganan mulkin soja gaskiya mu Allah ya raba mu da shi. Mu dimokuraɗiyan duk yanda aka yi dai a yi ta turka-turka akan dimokuraɗiyan dai Allah ya gyara ta. Sannan wanda suke magana kan abin nan sheka na siyasa na Abba, to kowa dai da yanda yake kallon abun. Wanda wasu suna kallon suna gani cin amana ne, wani yana gani ba cin amana bane. Ni dai na abin da yake roƙo dai daga ƙarshe dai Allah ya sa dai Kanawa su mori turka wannan matsalan da yake faruwa tsakanin su din. Don wani lokaci sai an samu matsala tsakanin mutane kamin talakawa su samu ci gaba. Sai maganan wutar lantarki, a gaskiya gwamnati ta tsaya ta taimaka mana, saboda durƙushewar wutar lantarkin nan ya durƙusar da duk masana'antu. Kuma wallahi ko da insecurity da muke cikin nan, wallahi taɓarɓarewar tattalin arziki yana ciki. Sannan kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin nan, wallahi wutar lantarki yana ciki abin da ya durƙusar da wannan abin nan ne. Sannan gwamnoni su yi ƙoƙari. Yanzu akwai wasu gwamnoni suna dan akwai mini grid na solar, akwai kamfanonin solar suna hada da rural electrification, suna dan mini grid a different senatorial zones, different constituencies. Yanzu kamar last week mun yi abin nan na rural electrification agency, gwamnan Niger ya zo Bago, kuma he was so interested, an mishi bayani. Kuma kamar Niger yanzu ya ce kamar za a yi mini grid din, wato gonan solar. So akwai gwamnoni da yawa kamar Zamfara, kamar Jigawa, kamar Gombe, kamar Adamawa, na san suna yin wannan mini grid din. Sannan mini grid din is a solution. Idan wutar lantarkin ba za ta yi ba, idan national grid din ba zai yi wadatar ba, a samu a yi wannan mini grids. Akwai solar companies, kaman akwai leading renewable energy companies kamar Alliance Power Generation Company, suna nan a Abuja. A zo a haɗa kai da su da Rural Electrification Agency da gwamnati da World Bank suna shigowa ciki. Kaga last year World Bank sun sa kusan $750 million na renewable energy a Nigeria. So a dan taimaka a samu mutane su samu wutar lantarkin nan. In akwai wutar lantarkin nan, matsaloli da yawa za mu fita daga ciki. Amma in dai har wutar lantarkin nan ya ci gaba da durƙishewa, wallahi matsaloli da yawa ba za su ci gaba da abin nan wanzuwa ƙasar nan.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan zamu da sa'aya kuma cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdulfatah Hassan da na jagoranci shirin tare da Amina Adamu da muka gabatar, sai kuma bakon namu Comrade Abubakar Chadi. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Kumbe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗa.